Wata babbar kotun da ke jihar Plateau a birnin Jos ta yanke hukuncin cewa Hausawa da aka haifa kuma suka taso a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa suna da cikakken haƙƙin a amince da su a matsayin 'yan asalin yankin, tana mai cewa ba za a yi amfani da ƙabila a matsayin dalilin hana ɗan ƙasa haƙƙoƙinsa na kundin tsarin mulki ba. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da wata Fatima Baba Akawu da mahaifinta Alhaji Baba Akawu suka shigar ne kan ƙaramar hukumar ta Jos ta Arewa, bayan da ta ƙi baiwa Fatima takardar shaidar ɗan asali duk da cewa an haife ta kuma ta girma a yankin. Masu ƙarar sun bayyana cewa an baiwa Fatima takardar zama mazauniya ne kawai maimakon a ba takarda ta ɗan asali. Alhali a lokaci guda kuwa an baiwa wani mutum mai suna Don Bolt ɗan ƙabilar Birom takardar zama ɗan asali duk da irin yanayin neman takardar da suka yi. A hukuncin da mai shari'a C. Dalong ya yanke, ya amince da dukkanin bukatun masu karar, yana mai cewa matakin da karamar hukumar ta ɗauka ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin kare haƙƙin ɗan adam. Mai shari'ar ya ce kotu ba za ta zira ido tana kallon yadda ake nuna wariya ga 'yan ƙasa ba saboda asalinsu ko ƙabilarsu. Yana mai da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi kariya ga kowa ba tare da la'akari da ƙabila ko kuma wurin da aka haife shi ba. Ya kuma bayyana cewa kasancewar Baba Alhaji Akawu dan asalin Jos ta Arewa ne, tare da kasancewar 'ya'yansa an haife su ne kuma suka tashi a yankin, hakan ya ba su cikakken haƙƙin a amince da su a matsayin 'yan asalin ƙaramar hukumar. Haka kuma kotun ta haramta wa ƙaramar hukumar ta Jos ta Arewa ci gaba da bayar da takardar zama mazauni a madadin takardar shaidar ɗan asali, tana mai cewa irin wannan takarda ba ta da tushe a doka wajen tantance wanda ya cancanci cin gajiyar damar da aka ware wa 'yan asalin yankin. Masana harkokin shari'a da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na ganin wannan hukunci na iya zama wani muhimmin mataki wajen rage ƙorafe-ƙorafen da ake yi na nuna wariya a musamman wasu sassan Najeriya. Sai dai wasu na ganin har yanzu da akwai buƙatar gwamnati da masu ruwa da tsaki da kuma masu tsara manufofi su samar da mafita mai ɗorewa kan rikicin batun ɗan ƙasa, ɗan asali ko kuma haƙƙin zama ɗan yankunan da aka haifi mutane ko kuma suka taso a ciki, domin ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasa da kuma samar da zaman lafiya tsakanin al'ummomi. Sahura Usman, FVM Hausa International.